Gaishe ki ‘yar mai girma na Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Ni da sunan Allah wanda ya yi sama nake faro bege ga Fatima, dan dama tun da can nima masoyi ne gun ‘ya'yan Fatima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Allah kai ne kai mu duka, kai ke yin baiwar ka duka wanda ka so. Sai godiya gunka tun da cikin mu ka ƙagi Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Tsira aminci Rabbu Majidu da ɗa'agun manzan Muhammadu mai laƙani Ahmadu Muhammadu manzan Allah Abul Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Ya Rabba salatinsa Abubakar babban sahabin Sayyidul Bashar mai imani baya yin fahar sai dai da soyayyar mai Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Rabbu ka sa Umar da Usmanu har da Aliyu uba ga Hassanu, Ali masoyi ne ga Rahmanu kuma gashi mijin na Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Ya Rabbu ka sa shugaban waliyanka wanda ya zamto mai tunaninka baya wasa gun ibadarka Abul Abbas ɗaga Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Ya Rabbu ka sa harsin Galiyu alkaulahi kuma Tijjaniyu Shehu yana bege gwanna biyu ga girmama ‘ya'yanta Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Na dawo unguwar mu Gawuna don gaida shi Hassan na Gawuna, baba ga Halifa shaihina mai hidima gwanna na Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Ni a yau nake so in yi himma fa in shiga yaban ɗiya ta Mustapha, ya ahlul baiti ku tallafa na yi nasara in waƙe Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Ba ilimi a gare ni kun sani, don haka in kuka tallafa mini sai in ga komai ya zamo mini kamar magana a yabanta Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Gaida Fadima ‘yar manzanmu Ahmadu, a duniya kun ga baya Hamidu, ko a ƙiyama in ana gudu shi yake ceto Abul Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Kuma Khadija babar na Fadima a dukan mata ta fi azama, ita ce ta fara shiga rahama, ta karɓi musulunci mukarrama.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Ai Aliyu zaujin na Fadima a samari shi ya fara azama, ya karɓi addini ya sallama, ya bi madani abba ga Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Gaida sirrin Allah kuma sirrin manzan Allah, yar gidan manzan Allah, shugabar bayin Allah, mai haske da kamala, mai yawan ibadar Allah, ga kuma tsoron Allah, ta zama ikon Allah. Fadima sarauniyar mata, ku gaida abar faharin mata, Fadima shugabar mata, Fadima ta wuce babata, ai duka mace Fadima ta fita, mai tafiya ya ta babanta, mai magana ya mahaifinta, ta yi kama da mahaifinta, kuma ta gaji mahaifinta, da mata na annabta, Fadima da ta yi ta, Fadima karɓa ƙasidata, roƙa a biya buƙatata, roƙa a yaye matsalata, roƙa a ninkan suturata, tare da duka 'yan fadata da masu sauraron ƙasidata. Ke ce sarauniyar mata, ke ce jaragamar mata, gaida Fadima 'yar daraja da daraja, mai santa ma ya samu daraja, mai yinta wannan ya shiga danja, ba shi da hujjar da zai ki Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima. Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Yana a darajar ya ta mai maka da idanu na ta gama na'ika, har ta mai tambaya me ya kawo ka, ya ba ta amsa na Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Ta yi kama da Habib a gaskiya, ƙarya ba ta yin ta kajiya, ga mai alfahari da tarbiya, 'yar sarkin nasara mu'azzama.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Kuma ta bi mijinta haƙiƙanin biya, ta yi haƙuri a zamanta kulliya, ta nuna miji ne abun biya gun mataye masu rahama.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fatima.
Kuma ta yi wa ‘ya'yayanta tarbiya, Hassan da Husaini yau a duniya, halaye nasu sai akwai ƙwaya a samu dacewa da rahama.
Sarauniyar mata a
Ce tun a duniya, ba mai abba yana ki kulliya, ba wata mai nasaba cikakkiya wacce ta kai tamkar ki Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Na Fadima kin isa gun mujahidu, babu kamar ki a gunsa Hamidu, ba wanda yake so mu'ayyadu kamar ki ya Zahra Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Dan wata rana Ali ya ce wa mai maka, wa ka fi so baini wa bintuka? Sai ɗaha ya ce na fi santa ka fi taimako na alin Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Kun ga tsantsan sanda yake wa Fadima ya fi misali, sai musallama mu nemi albarka da santa ma Rabbu ka yi mana adanta Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Nana yanda take a gunda hadan kuji, haka Fadima take gun Ubangiji, santa yake mai yi mana agaji, Rabbu da ɗaha suna san Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Gaida mai tsabar taushi a zuciya, mai burin kyauta wa kulliya, ba ta kyashi ba ta wariya, ta tabbata rahama ga al'umma.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Na dukan muƙami na sikin haɗa, musulma ce mumina daɗa, gani ta ce ta ibada ɗa abi da sa'i hana na Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Nana asai batin ba yake duka, abukaran makansu su duka sun sallama, dan na nake kika tsere musu gun zikiru mukrama.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Sannu Salima, sannu Abida, sannu Muqima, sannu Sajida, sannu Salama, yar Muhammada raki a hafizana na Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Sannu Basira, sannu Sabira, sannu Shakura, sannu Kausara, sanki da saura sa su tattara su zubo ma masoyanki Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Na gode maka Rabbu mai sama, tun da ka yarda na bigi Fadima, Rabbu ka bar mu da santa sa'ima, ka daɗa aminci gunta Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Sarauniyar mata a gaishe ki yar mai girma na Fadima.
Bashari.
Abin yabo na muku tare, mai ceto yawon hashari.
Abin yabo na muhtari,
mai ceto yawon hashari.
Da sunanka Allah muqtadiri nake fara dukkanin lamari, na roƙo ka haska min sadari, na rera yabo, ni ma na rera yabo a gurin bashari. Ya Rabbu Allah ya wutiri, ka ban baiwa tamkar sukari, ta yabo gurin sayyidul bashari, masoyi mai cika alkawari. Tsira da amincinka ya akiri, su tabbata gumbawa na gari, wanda ya zama baya alfahari, masoyi mai kare haɗari. Kasa da sahabbai na yi nagari, irin su Umar da Ababakari, Ali da Usman Zul Anwari, da su Hamza sun riƙe alƙawari, da alaye dangin Ja'afari, a zuwa jihi mata na gari, haɗari da 'ya'yan mubashiri, zuƙuwatin mai mana albishiri. Kasa da waliyai jinin bashari, ma'ana su shewa Abdul Qadiri, da shehun Mutijjani na yi nazari, a gare sa akwai babban lamari. Na yi jinjina a gurin bahari, sahibal faila mai yawan zikiri, na kaula ya wuce dusha iri, a so da yabo, lallai a so da yabo a gurin bashari.
Abin yabo na muku tare, mai ceto yawon hashari.
Bayan salati zan yi tafakkuri, na shirya yaban shugaban lamari, haskensa muke biɗa a kabari, haskensa na kare haɗari, baiwarsa ta wuce na yi nazari, na faɗe ta a cikin baiti 100, ko yawanta ya fi na taurari, matsayinsa ya wuce ai nazari. Shi ne wanda Allah muƙtadiri ya kai shi sammai ya wuce hadari, ya sanar da shi dukkan lamari, daga baɗini har na zahiri. Akwai wata rana mai haɗari, tana zuwa ba ta yin jinkiri, ai ita ce al-yawmal mahashari, ranar tsayuwa,
ranar garari,
ranar tsayuwa,
ranar garari.
A rannan ne Allah wutiri zai nuna girman alƙadari, irin na ma'aiki mai zikiri, dabin Allah ba alfahari. A ranar kuma zai ce nagari, cikin bayi na samai ƙadari, su tabbata kan ƙadami wutiri, su shige aljanna su sha bidiri. A ranar ne mai san bashari zai zama yana mai alfahari, saboda ƙaunarsa gurin bashar hankalinsa a kwance, da hankalin.
Yana zikiri,
Sa a kwance yana zikiri, zai sha ruwa mai sa nazari, wanda zaƙinsa ya zarce na sukari. A aljanna zai ba da labari ya ce masoyi ya cika alkawari. Cikin aljanna ana budiri, bayan ni'ima da ganin bashari. Tabaraka yayi wani alkawari, zai yaya hijabi ai nazari.
Abin yabo na muku tare, mai ceto yawon hashari. Abin yabo na muku tare, mai ceto yawon hashari.
Wane ne mai san bashari? Shine wanda ya yarda da wutiri, ya zan mai sallah, mai zikiri, mai yin azumi, bauta ta gari. Sannan kuma inda hali a gari, ya je haji ya yi aiki na gari. Sannan inda hali ya yi fitiri, ya yi nahari, ya yi zakka farari. Sannan a zuciya wayi gari, shi bai da abin so kalbashari. Cikin ƙauye labi da gari, zamansa da tashi san bashari. Can ɓangare ɗaya gungarari, Maliku zai riƙa shaƙe kafiri da dukkan wani mai inkari akan matsayin sayyidul bashari. Allah tsare mu da ƙin bashari, Allah ka tsare mu shiga haɗari, Allah ka tsare mu ganin garari, ka yarda mu tashi gaban bashari, mu zamto cikin mu ma mu zamto cikin bayi na gari. Ka yarda mu tashi akan gadari na bayin Allah masu gari, mazawa biyayya san bashari, ka mana haka ya Allah wutiri dan
Abin yabo na muku tare, mai ceto yawon hashari.
Abin yabo na muhtari, mai ceto yau malhashari.